Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, a yi liking ɗin bidiyo, a yi partagen bidiyo. Wannan bidiyo babban magana a cikin shi. Alhamdulillah, za ku gana kai abokina, ɗan uwana Bis Ambassador. Wallahi ba dan in ci mutuncin shi ba ne. Dan uwana ne na jini, abokina ne. To alhamdulillah, Bis Ambassador, wannan maganar da kai, ina so Allah ya sa wannan bidiyon naka ya tsaya bakin wannan. Saboda bidiyo ne kai wanda za ka iya ja ma kanka zage-zage da yawa ga 'yan Nijar. Saboda haka ɗauki niyyar cewa zan nima zan baka conseil kin cewa ka tsaida bakin wanga bidiyo, kada Allah ya sa ka sake yin wani. Bisa Ambassador, ina so in faɗa maka waɗannan bayan Allah su ɗauki ƙaddara. Cikin bidiyon ka ce kana nema ga gwamnatin Nijar, Abdulrahman Tchiani ya yahe ma waɗannan, shi mai yahuwa ne, ya yahe masu. To alhamdulillah, idan Abdulrahman Tchiani ya yahe ma waɗannan, 'yan Nijar ba za su yahe ba. Sannan magana na biyu nake so in gaya ma, aka ce gwamnati, ba Abdulrahman Tchiani ɗaya ba gwamnati, ba Lamine Zeine kawai bane gwamnati. Dukansu ministoci sai sun game sun zamana, aka ɗauki wannan ƙuduri tare, sannan aka hiddo da takarda special ta cewa an tsige su. To ni abin da ni gani, su rungumi kaddara, kuma kaddarar lahu haka kadarihi shine kawai ya yi musu sauƙi, saboda wannan abun ba abu ba ne suka yi wanda mai sauƙi ba wanda za a iya yahe musu. Yau na imani da ce ko da ana nema a yahe ma waɗannan, ba irin waɗanga bidiyo namu za su sa yahe musu ba. Yalla sarakuna ne za a nema na gargajiya ko kuma malamai, ƙungiyar malamai ko ƙungiyar sarakuna, su je su lallashi gwamnati ya yahe musu. Kuma na imani da waɗannan cikin waɗannan akan wannan matsalar ba wanda zai zuwa wurin sauran neman yahuwa, saboda abu ne suka yi muna wanda na yawo da hankalin 'yan Nijar, abu ne suka yi na rena 'yan Nijar. Suna ina lokacin da Bazoum yana shugaban ƙasa? Ai daga cikin su ba a rasa mai mata biyu. Bazoum ya hito ya ce 'yan Nijar, ya ce duk wanda ya yi a cikin ministocin shi wanda ya yi mata biyu, ya ce zai kore shi. A lokacin suna ina? Babu wani cikin su wanda ya hito ya ce Bazoum wannan abin da kai ya taka doka. Ba su nuna mana cewa aiki doka ta sa sun kai wannan aikin. In doka ta ba su yi aiki, addinin mu bai ba da ba, kuma ina ganin daga cikin su ba jurte musulmi ne. In doka ta ba da, addini bai ba da ba. In addini ya ba da, al'adunmu na gargajiya an komo wajen sarakunan mu ba. A duk kabilan Nijar babu addinin, babu waɗanda suka yarda da cewa armen jinsin a yi shi a Nijar. Babu wanda za dokar Nijar za ta baka wannan damar. Da haka kiran da za ni maka, Bisa Ambassador, ina nema kuma Allah ya sa ka yahe mini da kai hotonka da ni, ina nema ka yahe mini. Bisa Ambassador, za ni gaya ma magana guda. Duk wanda da kai muna tare. In baka manta ba, ko ga abin da sa nema magana shine za ni baka hujja, saboda wannan na sani ma magana. Ka san in baka manta ba, a lokacin da gwamnati ya ce aure ba a hita da bisa shi, a lokacin ma ni da na yi da bidiyo na ce na ji daɗi, kuma kai kayi na bidiyo kace kana nema a yahe musu. Amma wannan in ma an yahe musu ba komi ba ne, tun da 'yan kasuwa ne kamar mu. Amma mu kuma dokan mun ga ta yi daidai na, kai kuma ka ga ba ta daidai ba kai wannan. Kaga wannan ma ban taɓa kula da shi ba, saboda wannan ba abu ba ne. Amma wannan wurin ina ganin cewa idan ka ci gaba da wannan bidiyon, to za ka samu mabiya bayan ka da yawa waɗanda za ku samu matsala da su. Saboda haka nake so in kare ka, in kare mabiya bayan ka, ku yi haƙuri ka bar wannan haɗar. Wagga haɗar ba mai ɓalliya ba ce. Duk da waɗannan Nijar kin da ka haɗa wannan haɗar, za ku samu matsala da shi. Waɗannan jiji abin da muke nema gare su, su rungumi kaddara. Kaddara ce ta faɗo musu, su yi haƙuri su rungume ta. Kuma haka muke so wannan gwamnatin, dama an ce abu gigawa mai rai ya ji tsoro, abu gigawa mai rai ya ji tsoro. Dama su ne kowa ga jin tsoron su. To tunda gwamnati ta fara gare su, yanzu kowa na ganin cewa dole in yi abin, dole in miƙe. In kana da wani tambo wanda kake ganin cewa kana nan kana ruwa ruwa, to dole yanzu ka miƙe. Idan ka san kai mai laifi ne cikin wannan tahiya ta gwamnatin, to ka iya gyara tun yanzu. Dan wannan gwamnatin nohi nohiya ce, ba sani ba sabo. Idan ka zo da gaskiya za ku yi aiki, in ka kuma nuna rashin gaskiya haka, to za ka ga su tsaye. Saboda haka duk a duniyar ga inda aka ce wai jijin Nijar na ya ce ba an yi auren jansa, an yi shari'a, ya tada shari'an nan, ban ga ɗan Nijar wanda iya goya mai baya ba. A Nijar babu shi wanda zai iya goya mai baya. Don haka abin da muke kira waɗannan su rungumi kaddara. Kaddara ce ta faɗo masu, kuma alƙunutu ce dama an daɗe ana yin ta Nijar. An ce duk wanda ba ƙasa a gaba gare shi ba, alƙunutu ta kama shi. Kuma haka ne, alƙunucin ta anan tana kama mutane a hankali a hankali. Don haka duk wanda ke san da cewa wallahi ba ƙasa ke gaba gare ba, wallahi ya gyara tun yanzu. Dan wallahi malamai ba su bar alƙunutu ba har yanzu. Dan haka muka zakuwa ƙarshen wannan bidiyo. Assalamu alaikum.